Wani bawan Allah yake ba mu labari, yana aiki, ya baro jihar su, yana aiki jihar Sokoto, kuma daidai lokacin da aka samu jihar su an bata state, kuma sai bai koma wannan ɓangaren bai ci da aikin nan. Ya yi ta aiki yana gidan gwamnati saboda bai da gida kuma bai da abin sayan gidan. Yana yin wata siyasa bata ci ba, sai aka ce wallahi sai ya kwashe kayansa lahir lahir daga wannan gidan da gwamnati. Ko sai da ake in an samu abin nan ko in an samu gwamnati ku ta faɗi, sai a biyo ka da duk inda wata rahama take, to za a karɓe ta. Ya ce dare guda aka zo aka ce lallai tabbas sai ya ba da gidan da yake ciki saboda gidan gwamnati ne, kuma bai da abin da zai sai gida, kai gidan ma da zai kama haya, ya ce wallahi bai da kuɗin da zai kama haya gidan, kuma shekaru sun tafi. Ya ce sai ya buga mota, ya shiga mota ya je inda kanan babansa, yana karanta mai ga halin da yake ciki. Sai ce a'a wane, yana damuwa, kakakka ta sai maka gida tun kana yaro jariri, ta baka shi a ji na a ci. Ya ce kaka ta ce ƙwarai ko. Ya ɗauko takardu ya ce karanta a gani. Wallahi labarin nan ba a wuce wata guda mai wannan lalura yake bani labari ba, kuma yanzu ya ma tsufa. Ya ce kada ce ai sai wannan ba Allah ya ce mai kakakka ta baka gida tun kana yaro, kuma yana nan wuri kaza, shiya kaza, lungu kaza, ai gidanka ne. Shi gida na ya ce don hakan ga je na baka dama ka sayar da shi ka tai Illela ka sai gida, tun da cewa Allah ya zaman ka. Ya ce wallahi malam ban baro garin nan sai da an sai da gidan nan. An ka bakko ni kuɗi, ya ce ni taho ni sai gida, ya ce ni sai gida wanda a gida, kuma wallahi sai da na raga kuɗin da na gyara gidan. Ya ce kai a wannan lokacin ma unguwar mu bawa mai gida irin nawa. Ya ce kaga hikimar dattijan ne masu mutunci masu amana. Duk zaman da ni ya ce ba a taɓa gaya min wannan gidan ba, saboda wataƙila ana ganin in an ka gaya min zan ce sai an sai da gidan, kuma alhali ƙila lokacin sai da shi bai ba, amma yanzu lokaci ya yi sai aka bani dama kuma ni je ni sayar.